Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sojoji za su iya kawo ƙarshen kalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta a hali yanzu. Kwankwaso ya bayyana cewa rundunar sojojin Najeriya za ta iya kawar da wannan matsala ta tsaro gaba ɗaya matuƙar ta samu kwarin gwiwa da ya dace, kamar yadda rahoton Punch rawaito. Jaridan Vanguard ta ce Kwankwaso ya faɗi hakan ne yayin da yake hira da manema labarai jim kaɗan bayan fitowa daga taron kwamitin zantarwa na jam'iyyar NNPP ta ƙasa a Abuja ranar Juma'a. Ya ce duk da cewa hakkin gwamnatin tarayya ne kawo ƙarshen matsalar tsaro, 'yan Najeriya na da muhimmin rawa da za su taka ta hanyar ba da muhimman bayanai ga jami'an tsaro. Kwankwaso, tsohon ministan tsaro, ya ce a matsayina na tsohon ministan tsaro kuma tsohon babban jami'in tsaro na jihar Kano na tsawon shekaru 8, wadda ya san siyasa ciki da waje, na san cewa magance kalubalen tsaro ya rataye ne a wuyan gwamnatin tarayya. Muna kallon wasu jihohi sun kafa rundunansu na ta tsaro, wani lokacin abun kamar kayi dariya. Matakin da muke yanzu mataki ne na sojoji, duk wani abu da ya gaza haka ba zai aiki ba, kuma ya zama wajibi akan kowane ɗan Najeriya a haɗa kai wuri ɗaya domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan. Mu da muka fito da kauye mun san yadda manoma ke zuwa gonakinsu, amma yanzu ba sa iya zuwa. Kwankwaso ya ce jam'iyyar NNPP tana da tsarin da za a bi wajen magance matsalolin tsaro da sauran kalubalen da ƙasar nan ke fuskanta idan 'yan Najeriya suka ba su dama. Tsohon gwamnan jihar Kano ya kara da cewa NNPP ce kaɗai ta rage mafita ga 'yan Najeriya, yana mai cewa jam'iyyar APC da PDP sun gaza.